Alƙalami ai ya fi takobi. Na yi roƙo ya ilahu rabbi nunan hanyar gwani da zambi. Ga magana ‘yan uwa a ture ba kowa zai fahimci mai ba.
Daga nan gidan rediyon Freedom muke gabatar muku da shirin Alƙalami Ya Fi Takobi.
Ba kaifi girma da tsawo ba, ba sa ranan ake nufi ba. Alƙalami mai hagun da dama mai haske ga duhu kudu ba.
Masu saurare, barkanmu da sake saduwa a wannan mako inda muke tare da wani babban bako kuma fitacce a fagen rubuce-rubuce, wato Dr. Bukar Usman OON, wanda ya yi rubuce-rubuce cikin harshen Turanci da kuma Hausa, duk da kasancewarsa ba Bahaushe ba, amma dai za ku ji yadda hirar tamu ta kasance da shi insha Allahu a wannan mako. Ga yadda hirar ta kasance.
Da shi ake wawure kuɗinmu a kai a ɓoye ba ku sani ba. Alheri ‘yan uwa da sharri cikinsu ba wanda bai taɓa ba. Dubi hukuncin kisa a kotu da shi ake yi ba zan rufe ba.
Ranka ya daɗe, muna maka barka da haɗuwa da mu a cikin filin Alƙalami Ya Fi Takobi na Radio Freedom.
Na gode.
Jama'a masu karatun littattafan Hausa sun ci karo da littattafai waɗanda ka rubuta akan tatsuniyoyi. To kafin mu tsunduma cikin bayanan waɗannan littattafai, za mu so mu ji ko masu saurare su ji wane ne Dr. Bukar Usman.
In dai masu sauraro na rediyo a Kano, wasu za su iya tuna a kwanan baya mun yi hira a Rediyo Kano kuma a kan Rediyo AIT. Amma saboda waɗanda ba su ji ba wancan shirin, ina iya maimaita tarihin kaina. Suna na Bukar Usman kamar yadda ka faɗa, kuma an haife ni a Biu, ƙasar Borno. Na elementary kai a Biu, sannan na tafi Maiduguri na yi primary, daga can kuma na je Lagos King's College, na ƙarasa makaranta a Ahmadu Bello University, inda na sami digiri na hulɗa da aikin gwamnati da kuma hulɗa da na ƙasashen waje. A taƙaice bayan can na kama aiki a gwamnatin tarayya. Amma tun kamun in tafi university na yi ɗan aiki kaɗan na clerk, clerk kenan ko, kamun in tafi university. Saboda haka da na dawo na gama university na dawo aikin gwamnatin tarayya daga shekara 1969, sai kuma na bar aiki a shekara 1999.
Mutane da yawa za su yi mamakin a matsayinka na babban ma'aikaci wanda har ka kai ga aiki na matsayin sakatare ko famanan sakatare a ofishin shugaban ƙasa. Yaya kai amfani da lokacinka har ka fara rubutu?
Lokacin da nake aiki ina wasu rubuce-rubucen, amma a gaskiya sai bayan da na bar aiki na kalmasa wasu takardun da na soma lokacin da nake aiki. Kuma ba farat ɗaya nake tashi in yi rubutu akan kowane takarda da nake so in yi ba. Ana ɗaukar ɗan lokaci. Kamar wanda na kan tarihin kaina, na soma a shekara 1992 zuwa uku, ban ƙarasa shi ba sai bayan da na bar aiki. Kuma ma bayan bari na aiki sai da na ɗan ɗauki wasu 'yan lokaci, sai a shekara 2005 na gama wasu a cikinsu. Kaga sun ɗauki kamar shekaru fiye da 10 kenan akan kowane ɗaya. Sai dai kamar wanda ka sani na Hausa, bayan da na bar aiki tukuru shine na kama a rubuce-rubucen Hausa.
Saurare za su so su ji sunayen littattafan da kai na Turanci har zuwa na Hausa.
Na Turanci da aka tuna na fari a cikin Turanci, ba na Turanci ba, a cikin Turanci wanda na rubuta. Akwai ɗaya na fari kenan wanda na aka soma bugawa, Voices in a Choir, Issues in Democratization and National Stability in Nigeria. Wancan na gama shi, aka ƙaddamar da shi A shekara 1999. Sai kuma na tarihin kaina wanda ake ce da shi Hatching Hopes, shi ma na gama shi a shekara 2005. Bayan can na rubuta wasu tatsuniyoyin a cikin harshen Turanci, su guda huɗu ne. Bride Without Scars, akwai Tick of Fortune da Girls in Search of Husband, akwai ɗaya kuma The Hyena and the Tortoise. Kaga su huɗu kenan. Amma an ƙaddamar da su tare da tarihin takardun da littafin da na buga akan kaina, wato Hatching Hopes, duk a rana guda a Abuja aka ƙaddamar da su.
Bayan wannan ka rubuta littattafai na tatsuniyoyin Hausa, ko in ce cikin harshen Hausa. Me ya baka sha'awa har ka shiga rubutun Hausa?
Wannan tambaya ana tambaya na kullum 'yan jaridu, me yasa na rubuta a cikin Hausa, musamman ma tun da ba ni Bahaushe ba ne. To a gaskiya ni ba Bahaushe ba, amma na soma karatun boko a Hausa. Na tuna kuma can baya takardun da muka soma koyarwa shine wanda shi marigayi Abubakar Imam ya buga, kamar su Ka Koyi Karatu, Ka Ƙara Karatu da dai sauransu. Sai a wayi gari wani lokaci na ga in na tuna da waɗannan takardu wanda na karanta lokacin da nake yaro zuwa yanzu, in na je bookshop sai ga da ƙyar ka sami kofi. Shine na duba kuma yaran yanzu yawanci ba sami irin takardun da muka karanta a da ba, sai dai suna kallon talabijin. Wasu takardun ma kamar na ƙasashen waje ne suke karantawa, ba san na takardun gida wanda suke amfani da yanayin ƙasa ba. Shi yasa na ce bari na tuna da wasu tatsuniyoyi a da, kuma na ga a yanzu haka yawanci a tsofaffi waɗanda suke a da suna koyar da waɗannan, suna ba da waɗannan tatsuniyoyin suna raguwa ƙwarai. A ganina in ba a rubuta waɗannan tatsuniyoyin ba, za a wayi gari wani lokaci sai a ga da ƙyar wasu su tuna. Shi yasa na ce to, tunda na rubuta wasu a cikin Turanci, ya kamata ni ma in rubuta cikin Hausa. Don Hausa a yanzu yaren ya gama gari. Mu da ma ba Hausawa ba mun koyi karatu a cikin Hausa, kuma a yanzu haka a sashen Afirka ta Yamma da har ma Jamus ka je kwanan nan, ka san yanzu kowa tashi maganan Hausa yake so. Saboda haka ina fata mutane da yawa za su karanta.
Yanzu ga shi an yi littattafan nan guda shida. To yaya sunayensu za a jero su kuma da sauran ƙarashin waɗanda za su fito nan gaba?
Ina iya tuna da wasu yanzu. Akwai Marainiya, akwai Turondi, akwai Ɗan Kutingayya da Sandar Arziki, da aka dai tuna da sauran.
Wasu sukan ga kamar littattafai irin waɗannan, duk da yake ka ƙaddamar da wasu littattafan a baya, shin kana tunanin sake ƙaddamar da wasu ko kuwa gabatar da su lokacin da aka gama littattafan gaba ɗaya, kuma guda nawa ne gaba ɗayansu?
Ka san kai na mai bugawa, ka san mun kusa kalmasa guda 14, nan da wata 2 in Allah ya so za mu gama duka guda 14. Kuma ana so ko da za a kawo su a cikin hoto, wato cartoon. A yanzu haka ina so mai da hankali na wajen buga waɗannan takardu a cikin cartoon, ta yanda 'yan yara za su samu maimakon waɗanda suke karanta na ƙasashen waje. Shine inda na fi mai da hankali kenan yanzu.
Ai ma'ana gaskiya da ƙarya babu guda wadda bai iya ba. In ya so yanzu ai zumunci sai ya matsa can ya kulla gaba. In an so sai a kulla yaƙi ku hargitse ba da kun sani ba. Ba da kun sani ba.
Kada dai ku manta kuna sauraron wannan shiri daga nan gidan Radio Freedom, inda muke tattaunawa da Dr. Bukar Usman OON. Yanzu ga shi dai littafan nan sun fito kuma mutane suna yabawa da irin rubutun da aka yi, don kusan tun bayan littafan da Profesa Ibrahim Yaro Yahaya na tatsuniyoyi da wasanni, ba a samu wasu littattafai makamantan wannan ba. Ya kake ji a ranka cewa ka ba da wata gudunmawa wadda aka daɗe ba a samu irin ta ba?
A gaskiya lokacin da na soma rubuta tatsuniyoyin shine na sami labarin shi Farfesa Yaro. Kamun can ban taɓa jin sunan shi ba. Saboda haka ba na yi ne saboda in bi bayan shi ba. Ni dai na ɗauki buga waɗannan littattafai saboda ganin kaina, na gani abubuwan waɗancan takardu da na karanta su lokacin da nake yara ba sa nan. Kuma ina ganin ya kamata a sami takardun gida. Amma a yanzu haka lalle ina murna cewa ina ɗaya daga cikin waɗanda za a tuna wataƙila a nan gaba cewa ga wani ɗan taliki shi ma ya kawo gwargwadon shi na buga wasu littattafan da za su yi amfani a yau da kuma a nan gaba.
Yanzu kasancewar rubuce-rubuce akwai su, ko in ce an zo yin su a matsayin ko Hausawan suna cin karo da matsaloli wajen rubuta Hausa. To kai a matsayinka na ba Bahaushe ba, in ka zo rubutun Hausa baka karo da matsalolin wannan?
To yanzu Alhaji Ado, ka sani taimakon da ka yi mani, kuma masu cibiyar nazarin Hausa Bayero University kamar su Professor Ɗandatti da Professor Bello Said da dai sauransu, na san sun tashi tsaye sun tattaimake ni. Duk kurakurai wanda na yi a cikin Hausan babur duk sun ciccire su sun gyaggyara mini. Saboda haka sun yi mini garan bawul abin da na yi. So ba zan ce mutum dai yana rubuta wani abu wani harshe daban dole ya samu wasu matsaloli, amma da taimakonku da waɗannan malamai farfesoshi na cibiyar nazarin Hausa a Bayero University sun mai da mini abun da sauƙi. Sai dai godiya, abun sai dai godiya.
Yanzu a cikin littafan nan da za a ce ka zaɓi wanda ka fi so a ciki, akwai wani wanda ka fi so a cikinsu?
Wannan tambaya akwai wuya don wasu ana tambayar mutane cikin yaranka wanne ka fi so. To kaga son zuci, ko da shike gaskiya akwai wayanda suka fi kyawun hali a cikin yara, amma duk da haka duk yaranka ne, yara yaranka ne. Bai kamata a fito fili a ce ga wannan shine na fi so ba, don zai kawo rashin jituwa. Amma a cikin takardu murnata shine na rubuto takardu. Wataƙila masu karantawa za su fi su ce a wannan fa ya fi mini daɗi wajen karantawa. Ra'ayina dai a bari, ni dai na rubuta takardu, mutane masu karatu su ce wannan ne ya fi. Ko shi na tarihin kaina, ko na ta wajen hulɗan aikin gwamnati, ko kuma ta taskar tatsuniyoyi, na barwa jama'a masu karatu su ce ga a cikinsu ya sun fi son wannan ko sun fi son wancan.
A kowane abu mutum yake a rayuwa za ka ga yana da buri. Me burinka a harkar rubutu?
Burina a kan harkar rubutu, na ɗaya ina so in watsa ƙwaƙwalwa na. Na gaya maka ni ɗan fansho ne bayan na yi aiki a gwamnati fiye da shekara 30. In na zauna bana wani abu, ka san ƙwaƙwalwa na duk za su ɓaci ko? So na ɗaya na kama rubutu saboda in watsa ƙwaƙwalwa. Na biyu, mutum ni a ra'ayina inda duk kai aiki har fiye da shekara 30 ya kamata ka rubuta wani abu game da shi aikin da kake ciki. Don ana samun matsala kuma ana samun abubuwan kirki. Kuma ma a yanzu haka ina da shekara 67 a duniya. Ina tsammani tun da na zauna kuma na haɗu da abubuwa ko wajen fannin aiki ɗina ko kuma ta rayuwa gaba ɗaya. Shi ya sa na rubuta tarihi a kan kaina. Ina fata mutane wanda suka karanta za su amfana da abubuwan kirki da suka gani a ciki kuma su kauce da inda in akwai halaye wanda na mugu ko kuma marasa kyawu wanda ni kaina a yau ina ganin cewa bana fatan in ƙara shiga irin matsali irin wancan.
Sai in ce wa mutane, in gode wa Allah, in kun karanta, don Allah ku kauce wa wannan abubuwan da nan shi ya faru mini. Ko ta wajen aiki, ko ta wajen zama duniya, ko wajen tafiya da mutane. Haka shine abin da ya sa na ce bari ni ma in rubuta. Ka tuna na cewa mutane, mutanen da suka yi nasara a cikin aikinsu, ko ta aikin gwamnati ko ta aikin kansu, ni a ganina ya kamata kowa ya tashi tsaye, kamar ma mutanen arewa gaba ɗaya. Ba safai ba ne mutane suna rubuce-rubuce, sai ka ga mutum ƙwararren ma'aikacin gwamnati ya yi shekara da shekaru bai tsaya ya rubuta wani abu ba, in ya rasu ya tafi kenan, ba abin da ya bari daga baya. Na faɗa wa mutane cewa na fi so irin manya-manyan mu wanda suka yi aiki a gwamnati kamar su Sunday Awoniyi, kaga marigayi ya so ya rubuta wani takarda amma Allah bai yi ba har da ya rasu. Haka Liman Ciroma shi ma. Ni ina so waɗanda duk suka yi ƙwararren aiki cikin aiki, musamman a cikin arewa ko kuma masu sana'a. Na yi ambaci kamar Dangote ko Ɗantata, ta yaya suka yi arziki. Ka san in sun rubuta takardu mutane za su amfana, ko ta wajen sana'a ko ta wajen aikin gwamnati. Shine abin da ya sa na buga takardu a kaina.
Yanzu wane kuma rubutu, tun daga wannan sun kammala, abu na gaba wane fage kake son kai rubutu a ciki?
Banda zanen hoto-hoto kamar na su ta Taskar Tatsuniyoyi wanda ina so in kawo su a cikin hoto kamar cartoon kenan ko? Ina so inda so so ne in rubuta tarihin ƙasar Biu, wajen da aka haife ni kenan. Don a yanzu haka takardar da aka sani, littafin da aka sani, wani bature ne D.O. wanda ya zauna a shekara 1950 da wani abu kamun dai mu sami mulkin kai. Shine takardar da akwai. Tun lokacin da muka sami mulkin kai zuwa yanzu fa me ya faru? So shine ina ƙoƙarin in so samu ne in yi tarihin ƙasar Biu, in bayyana wa jama'a kuma ga abun ƙasar Biu tun daga tushe har zuwa a yau.
Yanzu masu sauraro za su ji a wane fage ka fi son kai rubutu, Hausa ko Turanci?
Turanci.
Saboda me?
Ko da shike na soma karatu a cikin Hausa, amma yanzu na fi son in maida magana a cikin Turanci. Ya fi mini sauƙi. Don ko da shike Hausan a rubuce, lokacin da muka soma karatu ban ma rubuta shi a cikin WAEC ko? Wane ne WAEC? West African Examination Council. Ban iya ma sitting na exam nashi a ciki ba. To amma dai na tun lokacin nake aiki a gwamnati, ka san ba da Hausa ake rubuce-rubuce ba. Sai da Turanci. Shine harshen Najeriya kenan a yau. So shi na fi so kuma na fi iya maganganu a ciki. So wajen rubutu kuma ya fi mini sauƙi.
Akwai wani foundation da ake kira Dr. Bukar Usman. Masu saurare za su so su ji me aikin wannan foundation kuma saboda me aka kafa shi?
Na kafa shi saboda a zamanin yanzu ba komai ne gwamnati za ta yi wa mutane ba. Ana so ko Ubangiji ya ce tashi in taimake ka. Ko bayan na bar aiki, zan ce kuma banda rubuce-rubuce me kuma zan iya yi? Ga iyalai na, na yi mata guda biyu, ba sau ɗaya ba ne. Ɗaya na fari Allah ya ɗauranta. Na biyu yanzu tana nan. Dukansu biyu na lura cewa suna son taimakon mutane. Saboda haka na yi wannan gidauniya ko saboda in ba iyalaina da ni da kaina da abokaina da dai waɗanda suke son taimakon mutane, mu haɗa kai in mun ga wani wanda yake son taimako ta kowane hali, in dai akwai hali za mu taimaki mutumin, ko wajen mara lafiya ne, ko kuma wani ɗalibi ne baya da kuɗin biyan karatu. Akwai dai larura Da yawa wanda yake sawa mutane ba zancen kabila ba, inda mutum yana neman taimako, in muna iya yi sai mu taimake shi wajen biyan kuɗin makaranta, kuɗin asibiti. Wasu ma dai ya ga wani zai tashi ya ce an tashi koran shi wani gida, ba da kuɗin biyan ya je ya sami wani inda jinkan da zai zauna. To kaga ta irin haka in akwai hali sai a taimake shi. Shine buƙatar mu kenan.
Masu sauraro za su san a ina ofishinku yake, wataƙila ko suna da buƙata za su zo inda kuke.
Yanzu haka ina Abuja da zama, kuma shi headquarter wannan gidauniya Dr. Bukar Usman Foundation a Abuja yake, plot 6337 a Sokoro, Kwame Nkrumah Crescent, Sokoro, plot 637. Amma a halin yanzu mutanen hukuman FCT watakila sun caccanja wasu lambobin, sai dai mutum ya lura. Amma dai a da plot 637 Kwame Nkrumah Crescent, Abuja.
Mutane za su wace hanya za su bi in za su rubutuwa za su yi suna neman taimako, ba su da lafiya ko suna neman taimakon makaranta, ko koya abin yake, ko kuma mutum kawai towa zai zo ya zo karɓa?
A'a, ka san hakkin jama'a ya kamata in za a yi, inda mutum ne ya kamata ya ɗan rubuta mu ajiye shi a cikin fayil ko ya fi. Ko da shike wannan ba zai hana taimako ba, ko mutum ya dangana ga lokacin da mutum yake neman taimako. Ba za mu ce dole sai ka rubuta takarda kamun a baka taimako, da shike mun fi so a ɗan rubuta a yi bayani, tunda abin jama'a dole ya kamata a ɗan ajiye wani a cikin fayil.
Masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin wadda sadan da ku Umma Suleiman Sagagi da kuma shugaban shirin Abdurrahman Nuraini, ni ne Ado Ahmad Gidan Dabino nake cewa sai a mako na gaba.
Da sharri cikinsu ba wanda bai taɓa ba. Dubi hukuncin kisa a kotu da shi ake yi, ba zan